A wani lamari mai kama da kifi na ganin ka mai jar koma, jam'iyyar haɗaka ta ADC ta bayyana damuwarta kan wasu rahotanni da ke nuni da cewa ana tilasta wa ma'aikatan gwamnatin jihohi daban-daban yankar katin jam'iyyar APC a sabon tsarin nan na rijistar mambobi ta hanyar intanet. Wannan na zuwa ne biyo bayan wata sanarwa da sakataren jam'iyyar ADC na ƙasa, Malam Bolaji Abdullahi, ya fitar ga manema labarai, inda ya ce ana matsa ma'aikata yin rijistar jam'iyyar ta hanyar tsorata su tare da alakanta abin da cewa shigarsu cikin jam'iyyar ne kaɗai zai ba su tabbacin ci gaba da gudanar da ayyukansu. Haka zalika ADC ta ƙara da cewa tilastawa kowane ɗan ƙasa shiga cikin wata jam'iyya keta 'yancin ɗan adam ne kai tsaye kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanadi. Har ma ta ƙara da cewa yin tunani da haɗuwa a ƙungiya ba kyauta bane daga gwamnati, face haƙƙi ne na asali, kuma babu wanda ya isa ko yake da ikon tauyewa al'umma shi. Bugu da ƙari ta ce matuƙar aka tafi a haka, hakan ka iya lalata martabar aikin gwamnati wanda ya kamata ya zama tsaka-tsaki. Jam'iyyar ADC bata gushe ba tana mai yin watsi da duk wani yunƙuri na nuna yawan magoya baya ta hanyar tilas, saboda a cewar ta a rijistar da aka samu ta hanyar tilas da tsoratarwa ba ta nufin goyon bayan jama'a na gaskiya. Har ma daga ƙarshe jam'iyyar ta yi kira ga duk wasu masu ruwa da tsaki da ƙungiyoyin fararen hula da su yi gaggawar bincikar wannan al'amari domin kare 'yancin 'yan ƙasa da aminci ga tsarin dimokuraɗiyyar Najeriya. Sai dai wani martani da jam'iyyar APC ta fitar ta bakin mai magana da yawunta na ƙasa, Felix Morka, ya ce wancan zargi da ADC ke yi ba shi da tushe balle makama. Domin kuwa babu wani Domin kuwa cewarsa jama'a ne yake fitowa da kansu saboda sun gamsu da irin tsare-tsaren gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Har ma bai gushe ba yana cewa ADC na nuna firgici da tsoro ne saboda yadda ta ga jam'iyyar na ƙara samun mambobi a wannan lokaci. A don haka take yada labarin ƙanzon kurege kamar yadda ta saba yi a baya. Idan muka jingine wannan batu muka koma ga batun karɓar manyan 'yan siyasar ƙasar nan daga cikin wasu jam'iyyu zuwa cikin jam'iyyar APC. A wani salo da ake ganin jam'iyyar na yi na ƙoƙarin samar da wata hanya da za ta yi amfani da ita wajen cin zaɓe cikin kwanciyar hankali a shekarar 2027 mai zuwa. Jam'iyyar ta nanata cewa har yanzu ƙofar ta a buɗe take ga jagoran Kwankwasiyya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso idan har ya yanke shawarar komawa cikin ta. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Farfesa Nentawe Yilwatda ne ya bayyana hakan yayin wata tattaunawa a gidan talabijin na Trust da ya yi a ranar Lahadin da ta gabata. Farfesan ya ce duk da babu wata tattaunawa da jam'iyyar ta yi da Kwankwaso kai tsaye a halin yanzu, amma a shirye suke da su karɓe shi hannu biyu idan ya yanke shawarar komawa cikin jam'iyyar. Wannan batu na sauyin sheƙa da ake ganin shine abu mafi ɗaukar hankali a siyasar Najeriya garsa cikin jam'iyyar APC ya haifar da rabewar magoya baya tsakanin gwamnatin jihar da wanda ake ganin shine ya tsuguna ya haifar da gwamnatin. Sai dai kafin mu shiga cikin wannan al'amari kayin da na'in, bari mu yi ratse cikin gidan jam'iyyar PDP, wacce ita ma a daidai wannan lokaci take ta ƙoƙarin ɗinke barakar da ke damunta na rabewar shugabancin jam'iyyar gida biyu. Wataƙila ma wannan ne ya bazamo zakin hamayya na jam'iyyar PDP, Honorable Aminu Gurgu Mai Fulo, domin shaidawa magoya bayan jam'iyyar cewa kada su saka hukuncin da wata kotu ta yi na rushe shugabancin tsagin da suke wa biyayya a cikin zuciyarsu, domin kuwa dai a ƙarshe yana da tabbacin cewa su ne da dariya.
Yadda na gani ko na karanta kan cewar akwai kotu wadda take Ibadan wadda ta ruguje ko ta rushe shugabancin mai girma Kabiru Tanimu Turaki, wanda muka yi shi cikin bisa doron doka da oda. Kar duk wani dan PDP a faɗin Najeriya ya damu, domin wannan appeal court mun san da ita, kuma wannan shari'a irin ta ce makamanciyarta a Supreme Court, wadda kotu ce daga ke sai Allah ya isa. Wannan shari'ar da aka yi, wannan shari'ar tana ƙarƙashin ta. Saboda haka ita PDP ko 'ya'yan jam'iyyar PDP masu bin doka da oda ne, kuma muna biyayya da kotu ko babba ko karama. Saboda haka ba mu cika son yin magana ba ma in shari'a tana gaban kotu. Saboda haka ƙasa da kwana 10 ko kwana 11, wannan dai Supreme Court wadda za ta tabbatar da yanke wannan hukunci ita ce ta shari'a buƙatar su Wike da Anyanwu kan cewar Anyanwu ya ci gaba da zama sakatare na jam'iyyar PDP. Wannan kotu ta duba na tsanaki domin ta duba ta ga wannan mutanen ma korarru ne, saboda haka ba su da hurumin da za su kai.
Su ce a tabbatar da Anyanwu ci gaba da sakatare. Kotu ta fitali da buƙatar su. Saboda haka 20 ga wannan watan in Allah da wannan kotun da Supreme Court wadda ta kori su Anyanwu, ita muke sa ran za ta tabbatar da adalci domin bisa doron doka da shari'a. Babban hankalin wa'annan mutanen Goodluck Ebele Jonathan, kuma jam'iyyar PDP tana nan daram dam.
Zakin hamayya Honorable Aminu Gurgu mai fulo daga cikin jam'iyyar PDP kenan. Idan muka yi kome ga batun sauyin jam'iyyar da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi a wannan lokaci, wanda kuma ake ganin har yanzu na ci gaba da yamutsa hatso a siyasar jihar Kano. Al'umma da wasu daga cikin 'yan siyasa na ci gaba da bayyana mabambantan ra'ayoyi dangane da yadda gwamnan jihar Kano na ganin kamar gwamnan ya yi wani abu da ake kira da butulci irin na siyasa. Sai dai a ra'ayin matashi a wani PRO daga can karamar hukumar Tarauni na ganin cewa babu wani butulci da Abba Gida Gidan yayi wa madugun Kwankwasiya kamar yadda wasu suke faɗa.
Duk biyayya da ya kamata mai girma gwamna ya yi biyayya iya biyayya, domin abin da ya faru ka duba ka gani bayan zaɓen nan, jagora, sakataren gwamnati, shugaban ma'aikata, kwamishinoni, portfolio kalgamman, kansiloli, duk shi yayi, wanda sai da ta kai da mai girma gwamna ya nemi alfarmar ma wasu mutane a sa masa su a supervisory kansila. Jagora ya kalla takardar shi a gwamnan har yayi wasu mutane nasa, ko karɓar takardar ma bai ba, kuma bai taɓa daga kara ba, bai taɓa cewa ya haka ba. Wannan abin da ya faru kawai saɓani ne na fahimta da kuma ra'ayi. Mai girma gwamna yana ganin makomar jihar Kano da makomar siyasarsa, da shi kansa jagoran yana ganin makomarsa tafi a wannan jam'iyyar APC, kuma ya yi iyayensa akan ya fahimtar da jagora a zo a yi wannan tafiya gaba ɗaya. Jagora shi kuma yana da fahimtar cewa ba haka ba ne, kamar yadda yake faɗe cewa shi yana so ya je wani guri wanda za a ce shine na ɗaya ko shine na biyu. Kansa jagora shi ma idan ka ɗauko tarihi daga 1999 zuwa 2003 ya samu saɓani da iyayen gidansa wanda su suka kawo shi ya zama gwamna, kamar misali Alhaji Abubakar Rimi, Allah ya ji kansa, da Aminu Wali da Musa Gwadabe. Saboda haka magana ce ta saɓani ta fahimta, amma babu magana butulci a cikin wannan abu.
A baya ana cewa akwai gwamnan ɓoye, akwai gwamnan fili. Kuna ta musantawa, kuna cewa ba haka ba ne, sai yanzu kuka tabbatar da cewa gwamna biyu ne a jihar Kano suke mulki?
Wallahi mai girma gwamna ya yi biyayya ne saboda baya son wannan kalmar ta butulci ta hau kansa. In biyayyar da ya yi ta mama wuce ka'ida, to ya yi biyayya da ta wuce ka'ida ma.
Matashi a wal PRO Tarauni daga cikin jam'iyyar APC kenan. Ko da yake sanannen abu ne yadda mataimakin gwamnan jihar Kano Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo ya turje ya ƙi biyo gwamnan sa zuwa cikin jam'iyyar APC domin a ci daɗi lafiya da shi. Wanda kuma hakan a fili ke nuni da cewa ya zaɓi ya zauna a tsohuwar jam'iyyar ta NNPP ƙarƙashin jagorancin Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ake yi musu laƙabi da 'yan wuya ba ta kisa. Wannan lamari ya haifar da cece kuce mai tarin yawa wanda har ta kai ga kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida na jihar Kano Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya. A makon da ya gabata ya shawarce shi da ya sauka da kan kujerarsa salin alin, kasancewar ba lallai ne tafiyar ta yi daɗi a cikin irin wannan yanayi ba. Kan wannan gaba ne muka karɓi bakoncin wani Rabul Suyudi Nasir Ziyara daga cikin jam'iyyar ADC, wanda yake ganin bai kamata kwamishinan yaɗa labaran na jihar Kano ya faɗi wancan batu ba, domin ko a cewarsa in dai cigiyar wanda ake neman ya sauka ne, to gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ne ya kamata ya sauka daga kan kujerarsa.
Maganar komawar gwamnan Kano Abba Kabiru jam'iyyar APC, to wani abu bai zo da mamaki ba, tunda ya je ya shiga jam'iyyar da bata san doka ba a ƙasa, musamman ma maganar da kwamishinan watsa labarai Abdullahi Waiya yake faɗa cewa wai deputy gwamna wai ya sauka saboda ya ƙi bin gwamna cikin APC. To in bana ma rashin sanin doka, ai gwamna ne ya kamata ya sauka ya bar wa deputy gwamna, domin shi deputy gwamna fa da shi fa aka kafa jam'iyyar NNPP, kuma da shi aka zagaya 44 local government har jama'ar Kano suka zaɓe ku da gwamna da deputy gwamna a wannan jam'iyya. To kuma gwamna ya tsallake ya tafi jam'iyyar APC, ai shi ya kamata ya sauka. Amma saboda ka shiga jam'iyyar da bata san doka ba, to shine ma har zaka zo ka ce wai deputy gwamna sauka. To in Allah ya so yarda, jam'iyyar ADC ta haɗaka ta Najeriya ita za ta kada ku tun daga sama har ƙasa. Kuma mai girma Wazirin Adamawa Atiku Abubakar 2027 shi zai karɓi Najeriya a zo a gyara ƙasar nan. Irin wannan rashin doka da baku sani ba, duk in Allah ya so yarda Wazirin Adamawa duk sai ya magance ta. To in banda ma rashin son doka, yaya za a yi kai da ba a ci zaɓe da kai ba, kuma deputy gwamna yana cikin jam'iyyar ku, kuka tsallaka ku tafi jam'iyyar APC saboda biyan buƙatar ku, amma ka zo ka ce wai shi zai sauka? Ai gwamna ne ya kamata ya sauka ya bar masa. Gaskiya gwamna muna baka shawara ka sauke shi, bai san dokar ƙasa ba.
Rufe bakin Honorable Suyudi Nasir Ziyara ke da wuya muka karɓi bakoncin manazarci akan dokokin ƙasa Usman A. Aliyu, wanda ya zo da wani fashin baki dangane da wannan dambarwa da ake tsaka da cin kasuwar ta a siyasar jihar Kano.
Kasancewar shi ma kaga gwamna Abba ya dawo jam'iyya ba tare da shi ubangidansa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba, kuma kaga shi ma mataimakinsa shi ma kaga bai koma ba. To sai dai kaga a siyasance zai iya sauka daga mukaminsa, saboda kasan siyasa tana ba da ƙofofi da dama da zai sa a sauka daga mukami. In ka duba za ga cewa shi gwamna Dir ya faɗa cewa abu ne mai matuƙar wahala suna gudanar da aiki a jam'iyyu daban-daban, shi yana jam'iyyar PDP, shi yana jam'iyyar APC. To kaga kamar Kano ma kusan kes ɗin ɗaya ne, abu ne zaka ce da yake da wahala gwamna yana jam'iyya sannan mataimakin gwamna yana wata jam'iyyar daban. Kamar yadda duk wasu masu naɗe da mukamai suna da 'yancin su aje mukamansu idan ba su yadda da manufar gwamnati ba. Kaga wannan dalili yasa za ga kwamishinoni suke ta aje mukamansu saboda mai su ba za su koma wannan jam'iyya ta APC ba. To amma wanda yake zaɓaɓɓe zaka ga shi yana da kariya in dai ba wannan tsari na tsigewa aka bi ba. In ba ka manta ba, a lokacin da Sanata Kwankwaso da ragowar gwamnoni suka koma jam'iyyar Emaja, a wannan lokaci an yi yunkurin gyara tsarin mulki da zai ba da dama idan mutum zai canza jam'iyya ya sauka daga mukaminsa sai ya tafi wannan jam'iyyar. To amma an kawo gyaran kuma, amma gyaran bai samu wucewa ba.
Idan muka jingina wannan batu da Usman A. Aliyu ke yi, muka sake leƙawa ƙaramar hukumar Tarauni. Jiyo Bashir Midfield da muka yi na bayyana jin daɗinsa bisa shigowar gwamnan jihar Kano cikin jam'iyyar APC. Har ma yake ganin yanzu lokaci yayi da ya kamata 'yan siyasar gidan Honorable M Nasir Ja'oji da 'yan Kwankwasiya su haɗe kai domin samun nasarar jam'iyyar APC a zaɓe mai zuwa.
A madadin Huzaifa Muhammad Lamido yana murna da shigowar mai girma gwamna jam'iyyar APC Nasiru Bala Aminu Ja'oji, Distinguished Senator Barau Jibrin. Mun haɗu da 'yan Kwankwasiya gaba ɗaya, an narke, an haɗe, abin ya mana farin ciki. Don haka ƙarfe 10:30 kiliya ƙaramar hukumar Tarauni, Ja'oji ake magana, Barau Jibrin ake magana, Kano ta Arewa.
Da ba za ku iya kai bantanku ba sai da 'yan Kwankwasiya suka zo inda kuke, sannan kuke ganin za ku iya samun nasara.
Ina ai magana sulhu ake, sulhu alheri ne, ya kamata dama ai wannan sulhu, mu muna goyon.